Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Me ya faru da haka?
Wasu ne bayan ya fara daga ɗaukar karatu jiya. Shi ne suka yi min duka.
Sani? Samun da janyar layin ciwo ai ba ka fara bin wannan hanyar ba. Sani? Sani?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ni dai ba na ce ba, domin ba su gaya min wani aure in na je lokacin da suke duka na riƙe kawai ɗaya wannan ya ce da zai na sauke cewa ina son yarinyar da ɗan ta aure aure suka ce suna so.
A ba na gaya maka ai.
Ni na da ba abu nake ce
Ba wannan.
Gaskiya ba za mu yadda ba, kara za mu kai a ɗauki mana hakkin.
Wallahi to gaskiya ba za mu yadda ba. A wannan cin mutunci da cin fuska amma za a yi kuma ɗaya mana haka. Gaskiya dole ne mu kai inda za a bi mana haƙƙi.
Wannan dole ne. Sannu Muhammad Sani.
Sani? To da Allah ya masa a hankali.
Ai, na ga miki za mu za mu sun zai suka ce.
Amma da za su samu ɗin nan mana.
Sai dai na haka za a yi.
Dole ya.
Ya ɓata rigar.
Sani?
Muhammad. Ina ganin ba ku tashe ni ba. Muhammad, ai wannan ban sai kake yi haka tunda kuka same ni ina bacci ai sai ku tashe ni ko?
Wanda irin bacci ma wannan?
Abin da har an ji an gaya jama'a da an ce ma ko kowa ya kowa an ce zo kai ka mutu. Na mutu? Wallahi na mutu. Abin da ya ce wallahi tallahi. Ya sa ne da ya san sun fara ma da kowa. Wai na kuma ya ma tukunna.
Suna can gida da su da baba suna ta kuka.
To ai sai ai mara aje a gaya musu cewa ban mutu ba. Kuma insha Allah ba zan mutu ba sai na aure Sumayya.
Allah ya Allah ya sa, amma Muhammad da wani abu kake kai ana ta neman lafiya ka kai kuma har yanzu dai kana ta Sumayya.
Muhammad.
Kai fatan Allah ya baka lafiyar mana. Allah ya baka lafiya. Amma kan ai wani abu ne ba zan je ga wa Sumayya.
Ana kuma gari.
Ina ɗan nazari yanzu ɗan na gama na riga na gama ayyuka.
Wani littafi ne? A wannan na kawo shi ne. Aka nake kun gama da shi wannan.
Ban gama ba, ka san lokaci ɗan ayyukan nan wasu.
Wato yanzu ma muna waje kai abin Allah kai wannan sha'ani na wannan abin nan wannan za kai maganar Muhammad kawai take ta yi. Muhammad shi kawai take ta tunani take ta tunani kullum in muka haɗu maganar ke ne kawai.
Ina sarki soyayya mai daɗi, amma da wata ce ba za ta iya faɗa ba sai dai abin ya ta damunta a ranta.
Ai kin sa abun an ce ƙarfin hali ne wani ya da shi.
Ana ganin ki kuwa? Wallahi ana gani na yanzu haka ma wani abin ne yake tafe da ni. Kamar na me?
Sai Naja'atu tana nan tana mutuwan son Muhammad. Wallahi duk abin ya damu, abin da ma ya kawo ni kenan.
Amma ku na yi farin ciki da wannan magana. Ɗazun nan ku yarinya ne ta shigo amma ba ta gaya min ba.
Sai kin san ta kunya ne da ita, ai ba za ta iya gaya miki ba. Saboda haka ma ita Naja'atu da ta ce za ki tafiya za ta Kano ko? Ƙwarai don ta gaya min ta ce idan za ta Kano tana so ita ma ta bi ki je Kano don ta je ta gan ki.
To ai shi kenan, na yi farin ciki da wannan magana. Allah ya nuna mana lokacin.
Amin.
Dan bai fi sauran kwana 6 da
Ai shi kenan. Zan gaya mata za mu yi ɗan shirye-shirye, kin san sha'anin soyayya.
To shi kenan, Allah ya taimaka.
Sayyada, wannan yarinyar fa daga ina take?
A unguwar Kawo take. Ta daɗe tana zuwa wajena saboda Muhammad. Tun da ya je take son shi. Shi ne yanzu da ta samu labarin cewa zan tafi Kano, take ta aikin cewa don Allah in sanar da ita idan zan zo. Shi ne na taho da ita. Saboda na yaba hankalinta kuma na ga ta dace da Muhammad. Shi yasa in ma da hali ya kamata ya rabu da Sumayya ya aure ta don ta fi Sumayya komai da komai.
Hawa Sayyada. Bacin an riga kuma hankalin ya kwanta, an riga an samu wannan yarinya, kuma sannan yanzu ta taso mana da wata sabuwar wuta. Bacin har an yi baiko Sayyada, kin san muka ce za mu canja abin nan sai a ce mun yi karanta, inda ku kina kallo irin tubaɗaɗin da aka sha kafin komai in daidai. Saboda haka kin san mutum yana son abu, duk abin da mutum ya ce ina so, to kai ba ka da ikon da za ka ce i canja wani, ko da ka ga wani ne ya fi nasa, ba ka da ikon da za ka ce i canja. Sai dai mu ma kurin mu taya shi addu'a Allah ya sa rabon ce, amma ba mu da ikon canjawa a nan.
Babu to ai su suka fara mana wulakanci. Ba ta ganin irin wulakancin da duk suka yi mana. Wannan abu ba sun yi shi ne domin Allah ba. Ke ma kin riga kin sani don sun ga kawai yarinyar za ta hallaka kanta. Wani zancen baiko ake yin ɗaurin aure ma a warware ballantana. Ni dai in za a bi son rai na gwara ya auri yarinyar nan Naja'atu.
Sai da wannan magana ta ce ba za ta yi ba. Saboda haka ni ma kin ga inda kama a ce dan ta kakarta ce mai idon cin naira, da tuni ba za a yi wannan auren ba. Saboda abubuwan da take nunawa na da to saboda haka ba shi nake duba ba. Soyayyar yarinya da yaron nake dubawa. Saboda haka wannan ba wani abu ba ne. Ana nufi da haka ma. Amma ta ce kuma sai ki gani an yi komai baƙin cikin ta.
Na ji, kada ka yarda ka wulaƙanta ta a iya duk kwanakin da za mu yi a garin nan. Domin kuwa idan ka wulaƙanta ta kamar ka wulaƙanta ni. Domin kuwa ni na zo da ita. Don haka duk abin da ta ce tana so ka yi mata, ka yi ƙoƙari ka yi mata. Domin kar ka zubar min da mutunci na a wajenta. Kuma na ji ta ce tana so ta je waje-waje a nan garin. Idan har ta yi maka zancen, ka yi ƙoƙari ka je ka nuna mata. Domin baƙuwa ce, kuma ka san matsayin girmama baƙo. Don haka ka yi ƙoƙari ka ji ko?
Ina yi mutane kan.
Ya
Abu Muhammad, ka taho ko sallama babu. Shiru shiru kullum ina zuba ido ko zan ganka ban ganka ba.
Aikin san wata ba ta ce da ke shi sa ban yi sallama ba, domin wasiƙa na samu cikin gaggawa cewa Sumayya za ta faɗa rijiya. To wannan shine dalilin da ya sa Na taho domin dai in ganta ba ba ta yi wannan abu ba, ɗanyen aiki.
Ya faɗa rijiya?
Rijiya na zama tarar ta faɗa har an kai ta asibiti, amma dai Allah ya taimaka ne ba ta mutu ba. Menene fa? Naja'atu, bakin nan naki. Akwai wata magana lallai. Bari in shiga gidan fito.
Ban ƙarya ba, yaran ka zo ka kama ni mahallina. Wasu zaɓen sanyi da soyayya da haɗayya. Don na tabbata su ce mai na ko ta gona. Ƙauna ce ta sa na ke yawaita tunanata. Gashin kanko wuce gashin turawa.
Ga lemu ai ko? Ga lemu na sai ki sha ko? Amma dai ko cikin ki ya cika ai dai za a samu inda lemu lemu. Ko ba kunya ta yake ji ne?
Haba
To bismillah, ai kin san ba a mai da hannun ta ba abu ne yake ta ga Fanta ga lemu. Na san dai kin mata sun fi son jan lemu ko?
Lallai ne wannan, amma gaskiya fa Sumayya tana son ka. Tunda Allah ya kawo ni Kano ya ko kamata in ga Sumayya da idanuna. Ina so ka kai ni wuraren da ka ga yana da duk wasu ban sha'awa a cikin Kano. Mu je kuma mu ɗauki hotuna tare da kayan tarihi. Mu taho da kyamara tare da kirki.
To, ai ba komai. Wani abu ne mai sauƙi. Insha Allah za ki ga Sumayya. Insha Allah gobe da yamma, daga nan kuma inda kike buƙata sai mu je ki gani kuma a ɗauki hoto, ba wani damuwa.
Allah
Sai dai kuma ke ka ta ai ba ita ce ta zo ba. Ya za ta ce ba ta zo da wani da kuma ya zinta. Ai wannan mayafin Naja'atu ne. Naja'atu ta Kaduna.
Naja'atu. Naja'atu. Muhammadu ba da kake ba mu labari ta Kaduna ba.
Ita fa.
Ni Muhammad. Ka zama ɗan gatan mata. Ka zama ɗan yaskura. Ga Sumayya. Ga Naja'atu.
Ga likita kuma.
Ga kuma likita Sarai.
Wa na fara ta fara.
Allah ya yarda. Ni ba mu da ko ɗaya.
Ku dai ba ku rabu da tsokanar mutane ba.
Ya Muhammad, ka isar da saƙon ko?
Na isar da saƙon ƙwarai da gaske, kuma Sumayya ta ce za ta zo ta gaisa in an jima insha Allah.
Kai Muhammad, amma zoben nan na da kyau. Ina ma za ka bani shi tafi da shi domin ya zama abin ɗiba kewan ka gare ni.
Za ta aure wannan zoben na alƙawari ne, kuma kin san inda alƙawari bai kamata in aka bani wannan zoben in bayar ba. Domin ko ke ce kika ba da zobe kika ga wani ya ba da shi ba za ki ji daɗi ba ko? Saboda haka ina ga in dai ba za ki so abu ya faru gare ki ba, to kada ki so ya faru ga ɗan uwanki. Wannan shi ne yasa nake ganin ki haƙuri dai, wannan zoben ba zan iya baki shi ba.
Ka ga Muhammad, ko ka bani kai ba za ka ce komai ba. Don wata kusar ta fi wata kusa. Kullum fa kuna tare da ita, ni kuwa tafiya zan yi. Kawai Muhammad, ba.
Na gode mai kyau ki kawo kuwa ko mai kyau wallahi kuwa.
Allah da annabi ki bani. Kin san me shi ta gani ba za ta ji daɗi ba.
Haba, ai ya zo kenan.
Gaskiya abin da take min bai kyauta ba, kuma abin da nake gudu shi ya faru. Ga shi kuma ya ta zo ta ga zoben nan a hannunki. To yanzu ne zan ce mata, kin ga ban da mafita.
Ai haƙuri, in dai zobe ne, tashi ka cire.
Ki ba ta mun sa miki ruwa.
Ka tare da gurin mata mana, me ya ce ne? Na yi mun ji saƙo na kin samu saƙo na jiya. Wallahi na yi farin ciki jiya. Na gode sosai.
Alaikum. Ya. Ta kace ta shigo. Alaikum salam.
Mami, ina yini?
Lafiya lau. Ba gajiya.
Malam, ina yini? Ba gajiya. Ba gajiya. Ya gida? Lafiya ba kuwa? Ina yini? Ba gajiya. Mami, zai kin gare? In ko ne aka farin gani?
Ƙwarai ƙwarai.
Har zuba ya shiru ko za ka yi
Eh, to ana mutum san. Eh, lafiya kalau. Kin san ai lalura ce take kai mutum asibiti. In ban da lalura ne zai kai ni asibiti. Kuma wacce ta je asibitin ta riga ta fito, shi sa ba ki sake gani na zo ba.
To idan ta fito, ai ya so mutunci mana ba za a iya zuwa a wani lafiya lafiya.
Eh, to gaskiya hakan ne, amma dai ban yi tunanin hakan ba ne gaskiya.
To sai an jima da ranar fito na ganka ina ce.
Ta sauka lafiya. Ta sauka lafiya. Kuma ba.
Na Aisha mijin Maryama. Wani kasan Mamman yaro, wani kasan Mamman yaro, ƙasa ƙasa ba canji, gari gari kuma ba canji. Mai ƙasar koda, ƙasa gana can babu kamaka, kai da kai aka yi ta kai. Da kai da kai ta ƙare, ba canji. Mai ƙasar koda, ƙasa gana can babu kamaka, kai da kai aka yi ta kai. Da kai da kai ta ƙare, yau da gobe aka sai Allah, mamman in ta sabar na aka sani ban mamaki. Duniya na malam Musa, duniya na malam ƙato Musa, Musa na malam ƙato Musa. Kai, mai saye da sayarwa, in dai da kasa aka san sa. Na san can Legas, can na ji suna tarihi. Na American nika dibi, ko ji ko to canu, in dai da kasa aka dibi, je ki wani na malam ƙato Musa. Musa na malam ƙato Musa. Kasan kuma na gargajiya Musa. Kuma na gargajiya akwai Musa. Na malam ƙato Musa. Lalle dai da kasa aka saka ni kuma ga aka sani Musa. Ga golo ga namu, ga golo ga namu, sannan kuma har da ajinu shata ga naka, na malam ƙato Musa. Rana in yi jawabin magana ta ni da ni san tun ana yin yaƙi.
Ni ma na fara soyayya, kuma ban taɓa zata ba sai yau. Kuma ina fata Allah ya sa ba zan sake shan irin wannan auren ba. Yanzu kai abin da kai ka kyauta kenan. A wannan abin da ke baka kyauta ba, amma za a yi ya same ka da wata. Ai ba haka ake yi ba.
Ko da yake mutum tara yake bai cika 10 ba. Na san Muhammad ba halinsa ba ne, na san matsa masa ake. Ina fatan kin fahimci wannan magana ta. Da fatan wannan biko namu yayi.
To kai fa Muhammad ka ji laifinka.
Da haka sai a duba.
Na ji, na kuma yarda, amma kafin in ce komai, Allah ya To saboda haka ina fatan za ki yi murmushi ne naki na kwantar da hankalin masoyi domin tabbatar da cewa laifin da na yi an haƙura. Sumayya. Sai na ji daɗi. Amma Sumayya, wannan kuma ma da na ga za mu ziyara ko kuwa duba ziyara yawon shaƙatawa ko gudu za mu ci wani abu ne na tarihi da za mu bai wa 'yan baya ko Allah ya sa 'ya'ya da sauransu za su
Dama ni amfanin zama ɗin sai gyara abin da kuma ana
Wannan ai sabon shiri ne na so da ƙauna. Wannan ai sabon shiri ne na so da ƙauna. Wannan ai sabon shiri ne na so da ƙauna. Musamman ma domin masoya da so da ƙauna. Musamman ma domin masoya da so da ƙauna. Musamman ma domin masoya da so da ƙauna. Kuma ya fito da sahibinta da so da ƙauna. Kuma ya fito da sahibinta da so da ƙauna. Kuma ya fito da sahibinta da so da ƙauna. Muhammad sahibin Sumayya da so da ƙauna. Muhammad sahibin Sumayya da so da ƙauna. Muhammad sahibin Sumayya da so da ƙauna. Waya ruwan zuma da so da ƙauna. Waya ruwan zuma da so da ƙauna. Waya ruwan zuma da so da ƙauna. Dan ka sha da masoyi da so da ƙauna. Dan ka sha da masoyi da so da ƙauna. Dan ka sha da masoyi da so da ƙauna.
Ina kuma ina da ina
Sumayya, me yasa ba ki faɗa ne? A ce ga kuma Allah ya miki da ya
Sai da baka ce mai ba, amma tun da ka faɗa gobe zan je a yi. Abin da sa ko ban yi na kuma ba ka ce.
Ai kar ma ki, domin ni kana ba wai na ce da ni ina so ba. Na da wani har mutum zai gyara gashin sa ko da yake ba lallai ne sai ya yi
Yawa tun da ka ce ba ka ce, ta ni yawan yau ba. Ba buƙatar na je hajji sallah kuma ba ladan sa. Saboda haka ni ma ba ni da wani ra'ayi wanda ya wuce naka.
Ni a gaskiya wanda muka taso da juna har ta kawo ga wannan lokaci. Ranar da aka ce Allah ya yi aure, da wasu irin soyayya ta nuna nuna wani
Garin da za a nake
Allah ya kai mu wannan gari mai lafiya.
Wani ko wani irin tsuntsu ne nake jin kukan sa?
Kukan kurciya ne wannan.
Na yi kan kuka na wannan.
Dan ka sha ka ba masoyi da so da ƙauna. Dan ka sha ka ba masoyi da so da ƙauna. Dan ka sha ka ba masoyi da so da ƙauna.
Har dai da so da ƙauna, da so da ƙauna, dan har dai da so da ƙauna, da so da ƙauna, dan har dai da so da ƙauna, da so da ƙauna, ban kula kula bai rabo.
Wallahi kuma na zo zuciyar yake. Salamu alaikum. Kun ga kuma yau aka fara wannan soyayya, kuma cikin yadda Allah ga shi har an yi biki an koma. Yanzu abin da ya rage mana sai dai mu ta addu'a Allah ya raba mu da mahasada da makiya. Duk wani mai neman ya kawo matsala a cikin wani al'amari namu, Allah ya shiga tsakanin mu da shi. Don da ke riga kin san abubuwan da suka faru a baya, kuma abokai ma sun zo sun faɗi shawarwarinsu da sauran abubuwan da ya kamata a guda. Ina fatan kin ɗauki wa'annan bayanai kuma za ki amfani da su. Wannan shi ne kawai ɗan bayanin da.
Yanzu kin kina ganin ya ina zuwa amma ba ki biya ba kina wankan aikin banza. A wajen aikin mijin na shi ne aikin banza. Yanzu mijin naki shi ne ya fi ni.
Ƙwarai da gaske, kamar da ƙasa in yi ciwo. Da zan wannan aikin ne za a iya shiga a gida kuma sai kika ce ba za a yi ba sai na wani ki da sai yanzu kina nan a cikin duniya. Sai kuma ne kike zo a cikin mai gida. Ko kuma ga gidan maƙiyin ki ne kace ba ta ƙauna ta yi da ki tafi ba abin fati. Ta ga gidan wanda ba ta ƙauna.
Idan kuma kuka ɗaura mata gindi kuma ku ji mutunci, wallahi ba zan yarda ba. Hajiya, dole ki haƙuri. Yana mai ita wannan yarinya ƙuruciya ce. Ki haƙuri don Allah. Bari idan ita Hajiya Hafsa ta dawo, zan tura ta je gidan ta je ta same ta. Tunda duk ba da ba ne zan je da kaina ba. Da zai da zan je da kaina. Amma ki haƙuri, zan tura Hajiya Hafsa. Za ta je ta same ta. In ji dalili.
Na ji abin da ka faɗa ba. Kin ga ai kakai. Kuma wannan abu duk da aka yi na baya riga ya ce. Kin ga ban cancance ba, ba daɗi. A Allah ba ki kuma mata.
To Hajiya, idan ban ba ta haka ba kin ga gobe ki samu kafan dawowa. Tare da kin zo da wasu maganganu, ki ma da mai ba. Ke tunanin da kanta abin da ke a waje bai kamata ba. Kuma yanzu dan dai ita ce, ai ina da idon kin ya ba ki shigo gidan ba.
Ai kakai wani ma yana irin maka kana haƙuri ko da tana wannan kakai. Saboda haka ki haƙuri ki gani mata haka.
Ai gara a nuna mata abin da ta yi tun farko bai kamata ba. Za ta canza hali.
Kin ki kuma mata haka. Kamata a yi akwai wasu ne gobe ɗin ma'annan sai suna na a gida. Guda na sai a iya ɗorawa kamar da kana. Kin ga shi zai zama gaba ɗaya iri ɗaya. Zan turo yaro ya kawo miki.
Ni da gaskiya biyan ma ni bai yi kyau ba.
In ki za a sake.
Na kun yi saboda turo tsofaffi su ba za ku zo da kanku ku yi ba.
Wannan shi da ƙaranci likita sai su zo sai ku haɗu ku gyara. Tunda dai muna mu bai iya mu manya. Sai da shi ne da gudu sai ku haɗu ku sake. Amma za a gobe guda shida na ɗora a kanan sama. Kawai.